Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Barkanku da zuwa sabon shirinmu kuma da zamu yi akan yadda mutum zai connecting din network din wayar shi, wato data din wayar shi, ya yi amfani da ita a kwamfuta, wanda wannan zai taimaka sosai wajen saving din data ɗinka instead of a ce ka yi amfani da modem, ka siya wani modem ɗin kuma ka yi amfani da shi, kuma ka siya wani layin, duka ya zamto guda biyu kana browsing. Me zai hana kawai ya zamto data ɗin wayar ka da za ka yi subscription za ka iya amfani da shi a kwamfutar ka? Wannan abu cikin sauƙi ake. Akwai abin da muke kiran shi hotspot a jikin wayarka. In ka danna wayarka, sai ka shiga wajen setting. Kana danna setting, sai ka zo daidai wajen more networks. In ka danna more networks, sai ka zo daidai wajen tethering and portable hotspot, sai ka danna shi. In za ka yi amfani da USB cable ne, ma'ana ka saka USB tsakanin wayarka zuwa kwamfutarka, sai ka danna USB tethering. Amma idan za ka yi amfani da WiFi hotspot ne ba tare da ka saka waya ba, sai ka danna portable WiFi hotspot. So a lokacin da ka establishing din hotspot din wayarka, to kana zuwa kwamfutarka, sai ka zo ka duba wajen WiFi. Kana duba wajen WiFi din nan, za ka ga network sun fito. Kana ganin network ɗinka, sai ka connecting kawai. Kana connecting to wannan network ɗin, shikenan. Idan ka saka password a jikin network ɗin, zai ce sai ka rubuta password. Idan kuma babu password, shikenan, sai ka clicking ɗin shi. Kana clicking kawai, yana danna connect ɗin nan, sai ka zo wajen browser ɗinka. Idan ka zo wajen browser ɗinka, za ta buɗe. A nan kun ga ta buɗe. Kana rubuta wani abu, let's say ka rubuta YouTube. Kana rubuta YouTube ɗin nan, kana dannawa, kun ga ga YouTube nan ta fito. Tana fitowa, in ka rubuta Widen TV, za ka ga gashi nan Widen TV ka shiga. To kun ga yadda ake connecting ɗin network kenan daga wayarka zuwa kwamfutarka. Hotspot kawai za ka buɗe in ka establish ɗin network ɗinka. Maybe kana so ka saka password ne ko kuma ba password, ka saka shi. Sai ka zo kwamfutar ka, wajen WiFi ka clicking, za ka ga network ɗin ya fito. Yana fitowa, ka danna connect. In ka connecting, shikenan, za ka yi browsing ɗinka lami lafiya. Idan ka ji daɗin wannan video, to kada ka manta ka danna comment. Muna so mu ji wani abu ne ya burge ka a cikin wannan video ɗin. Muna so mu ji ra'ayinka a cikin comment. Sannan kuma next video ɗinmu me za ku so mu yi? Saboda duka waɗannan videos ɗin da muka yi akan Bluetooth da WiFi ɗin nan, wasu masoyanmu ne suka ce suna so a yi musu, shi sa muka yi musu. Dama saboda ko muke yin abubuwan nan. So duk abin da kake so mu maka, ka faɗa mana a comment section, mu kuma insha Allah za mu yi maka insha Allah. Kuma kada ku manta ku danna like button, kuma kada a manta a yi sharing din video din nan a group ne, a WhatsApp ne, a Facebook ne, a duk inda kake tunanin zaka sharing, kai sharing, saboda jama'a su ma su gani su amfana. Domin duk wanda ya amfana da sharing din da kai, kai ma zaka samu lada, domin baka san irin taimakon da zaka ma mutum ba dalilin sharing ɗinka. Kuma idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu Widen TV, to kada ka manta ka danna. Kamar yadda sani, ni ne naku Yusuf Din A Yusuf. Sai mun haɗu kuma a next program ɗinmu. Mun gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Thank you very much.